A yanzu a cikin tafiya komai ka ce wai kai Kwankwasiya, dole ne sai mun ɗau idea ka a kamfani. Ba zan yi Kwankwasiya ba in ya zo da idea da za ta taimaki al'ummar jihar Kano, amma ya ce ideology ɗinsa ne. We are the future generation, either he like or not. We are the leaders of tomorrow. I work to be the next governor by the grace of God. Abin da ake faɗa kenan, yan Kwankwasiya suke faɗa. Duk ran da na ɗauko taron na kawo, na ƙara kawo Kano da a zo a yaƙi har ka shaye shaye, to za su za a zo a taking over, a yi amfani da 'yan daba su zo su kashe mu. Wannan ku rubuta, ina da information akai. Kungiya ta matasan Arewa, duk yaƙi da ake, ni fa na yaƙi end bad governance, kai ka shaida ne. Kuma na bawa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu 48 hours akan ya saka mana 'yan jihar Kano, kuma haka aka yi. Wallahi lazim sai da ta kai ina uwarka ubanka da wallahi minista ubansa na zaga, wallahi lazim na kusan kwaɗa masa mari. Kuma da na bada 48 hours ɗin, kakka ga security intelligence da aka yi taking over a kaina, amma I never regret. Kuma aka ce janye, wallahi ban janye ba. Kuma duniya ta gani a gashi nan a jaridu. Sai da dole shugaban kasa ya ce a kirawo ni, ya amince a less than 32 hours, domin na ki yadda. Kuma ba ban ɓoye ba, ina gaban DSS ɗin suka ce a statement, na ce wallahi ba zan ba, dole sai an jin domin yan jihar Kano ne. Mutum 68, yaran nan ƙanana, abin da zai baka tashin hankali, mai haifa musu da wannan drugs? Drugs ne, ƴaƴan ba su da gata. Haka yaran nan yanzu an kira wasu an dawo da su Kano, me aka yi musu? An ɗauke nauyin karatun su, su suka koma suna wannan harkar shaye-shaye. Haka za mu ci gaba. Ina da 'ya'ya yanzu duk suna university, Kwankwaso yana da 'ya'ya duk suna university. Me aka yi wa 'ya'yan talakawa? Harkar shaye-shaye is a time bomb. Either we like or not, we must address it. Dangote sai ya taimaka, Abdul Samad sai ya taimaka, AA Rano sai ya taimaka, AY Mai Kifi, Salbas, Aliko, duk wayannan za a iya zuwa a yi university, a yi college, ko a makarantun nan a ware skills and acquisition center da za a gina a cikin makarantun. Yanzu ga policy na CNG ya zo, yara nawa za a ɗauka aikin makanikanci da za a yi converting center da adaidaita sahun da yake Kano za a iya mai da shi converting center.
Wani irin Ƙoƙarin kuke don a saka yaran nan?
Abin da na yi sa na bawo shugaban kasa shawara kenan, aka ɗauko Barista Ismail aka bashi CNG. Kuma gashi nan alhamdulillah, yanzu za a zo Kano za a yi wannan. Yanzu na bawa shugaban kasa shawara akan gidaje. Yanzu ministan na dan Kano ne na harkar ilimi, gidaje za a gina kowane local government 44, za a gina masa gidaje guda 100 100, kuma talakawa za a ba. Is my effort. Alhamdulillah, I did my best, but I have enemy because the government are looking at me as an enemy. They are not talking about No.
Ai wataƙila ko dan baka kusantar su ne, kana nesa nesa da su.
Kwankwasa babu Na fayi Kwankwasiyan nan, amma idea da ake kai, babu yadda za a yi Malam Aminu Kano ya zo ya gina Kano ta samu ci gaba. Babu yadda za a yi Rimi ya zo ya yi CTB, ya yi Kano Investment and Properties, ya zo ya yi Ado Bayero House. Duk ci gaban da aka samu da Rimi yau, where is it? Where it is? Shekarau ya zo ya yi creating na wannan Ɗangoro Trade Center aka yi. Da ƙarshe implementation, waye implementing?
Amma shi yace kawai fili ya bari.
Ganduje. Kaddara ai initiative ɗinsa ne. Ina magana akan initiative. Kowane gwamna ya zo da airport ɗin da ya make kuma ya bawa kansa madda.
Shi ma gwamnan Kwankwaso ai yayi.
Amma kun a yanzu a cikin tafiya komai ka ce wai kai Kwankwasiya, dole ne sai mun ɗau idea ka a kamfani. Ba zan yi Kwankwasiya ba in ya zo da idea da za ta taimaki al'ummar jihar Kano, amma ya ce ideology ɗinsa ne. We are the future generation, either he like or not. We are the leaders of tomorrow. I work to be the next governor by the grace of God because I know the challenge. Dan kasuwa ne ni, jikan Nasi da Sawaba ne ni, jikan Sharubutu ne. Sana'a nake yi ta harkar fata. A yanzu alhamdulillah, ka je ka tambayi duk ɗan fata da yake jihar Kano, na ɗauko Turawa daga Catalonia, daga Spain, na kawo su Cotides Codina, na zo na invest ɗinsu a Maganda Road. Aka fara siyan fata, sai da matasa a shekara 25 da ta wuce, duk ɗan fata da kai competition da shi, ni ne Mujahid Ventures. Ni na zo na ajiye su a Maganda number 13. Kodina daga Turai na ɗauko da ɗan mai kamfanin Jordi, na kawo shi Najeriya. Aka rinka siyan fata sai ai kwantena 100 200. Daga ƙarshe ƙwarori suka zo suka taking over daga hannun wannan European communities ɗin. Suka lalata harkar, suka kori su Baba La'ila, suka kori su Baba da Bego. Yau sun zama celebrity a cikin community because of corruption. Yau sun take over. Sai da na dage na ɗauko shugaba ɗan baƙa fata, ɗan uwana Bashir ɗan kullum. Na zo na implement ɗinsa, ya zama shugaban ƙungiyar fata na Najeriya. Sannan ya taking advantage, ya partnership da wani kamfani na China na Mr. Lee. Daga nan ya fara gurume.
Sai da na saita, Allah ya sa ya tabbata. Wallahi azim, da darke da ke sai da na ɗauke shi na kai shi wajen Minister of Trade and Investment, na ɗauke shi na kai shi Minister na Foreign Affairs, sannan aka yi accepting, domin ƙwarorin sun fito da ɗan takara a wannan lokacin. Muka zo muka kar ka da ɗan takarar Ahmed Explorer, yanzu yana jikin gwamnatin Kwankwaso, ta ba shi sakatare a Gabasawa. Ƙwara ne fa ya tsaye da shi, ni kuma na tsaye da nawa, kuma nawan ya ci. Ya take over. Sama da mutane miliyan 5 ne suke cin abinci akan sana'a fata a yanzu. Da mun ba su da sun koma waccan harkar daba da satan mutane da kashe-kashe. Na yi nasara a nan wajen, alhamdulillah, sai da ta kai shugaban nata ya bani award. Na shiga cikin waɗansu abubuwa ne da na ga dirty game ɗin da ake politics. Shi sa na joining in gani in san ta ina zan kawo Kuma alhamdulillah ina ciki, domin yanzu ma meeting muka gama da Barau Jibrin akan zaɓen da aka yi nasara na Kunci da Tsanyawa da ya tayar min da hankali da dabar da na gani.
Yanzu ka fita.
Shine dalilin da yasa na ce sai na yaƙi wannan tsarin. Akan wannan tashin hankali nake jan hankali, nake kuma bawa gwamna shawara. Wannan ba attack ba ne, yayi wa Allah ya shirya. Zan kawo proposal, kuma ko ya sani ko bai sani ba, zan kawo gidan rediyon nan, zan raba, zan yi communique, zan sanar da lokacin da za mu yi tare. Saura ya turo yan daba, domin an ce za a yi target ɗina a zo a kashe ni. Duk ran da na ƙara kawo taro, abin da ake faɗa kenan, yan Kwankwasiyya suke faɗa.
Bisa zargi. Ka dinga cewa bisa zargi.
Duk ran da na ɗauko taron na kawo, na ƙara kawo Kano da a zo a yaƙi har ka shaye shaye, to za su zo a take over, a yi amfani da yan daba su zo su kashe ni. Wannan ku rubuta, ina da information akai. Kuma in aka aikata wannan, ai ba zai tawa ba ne ba. Alhamdulillah, na riga na fara yaƙin, kuma wa'insu za su ɗauka da yardar Allah, Allah zai kawo canji a Kano. Amma dai magana ta gaskiya, a wannan tsarin da muka gani, in an tafi a kansa, a rinka ɗiban makamai da 'yan daba ana hayowa daga jihohi ana kawowa saboda wata biyan buƙata ta wani ɗan majalisa, kuma duk gaba ɗayansu da jan hula.
Ai duk 'yan siyasa ake zargi.
Ciyamomi fa aka samu fa yanzu fa Ciyamomi fa aka kama, ciyamomi aka kama, hadda na Dala, ciyamomi aka kama.
Ake zargi.
Me ya kai wannan? Wallahi lazim, Barau Jibrin da ya leading ɗin wannan bai yadda ya ba da umarni ga kowane ɗan APC ya ɗau makami ba, wallahi An ce ɗin nan.
Amma an ce kowane ɓangare an samu.
Ka gane, babu a shi. Ni na kalubalanta, wallahi babu.
Saboda haka, abin kamar naku ne gaba ɗaya kenan.
Babu, a'a. Ai wannan abu ya taɓa faruwa a lokacin da Ɗanladi Isa Kademi da ciya da ɗan majalisar Garko suka mutu.
Laifin ne naku ne gaba ɗaya kenan.
Ni muna tare da convoy ɗin Kawu Sumaila, ina cikin motata da Malam Ibrahim Shekarau na gaban mu, aka tare mu a hanyar Sumaila, daidai kwanar Garko. Wallahi al'azim, da ƙyar muka sha, kuma daga Kwankwasiya ne a wannan lokacin.